Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 9 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 22 ga watan 7 miladiya 2026 in ya inganta, wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Kitabul Akhdari. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu da munahici da riya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zamana silar tsiranmu duniya da lahira. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 31 daidai a cikin wannan littafi. Ba mu gushe ba, muna kan wannan gaba ta kusan ƙarshe ga wannan babi, inda malam mai ahalari yake ce muna wala yuhillu lahu suhbatu fasiqin, bai halitta ga mutum musulmi mai imani ba yayi abota da mutunan banza. Muna fahimta? Wala mujalasatuhu li ghairi daruratin, kuma bai halitta ba ga mutum musulmi mumini ya zamna ta wuri guda da mutunan banza. Ha? Yace wala yatlibu ridal makhluqi bi saqtil khaliqi, bai dace ba ga mutum mumini ya nemi yarda wani mahalicci, ya nemi yarda abokin halitta don ya saba ma mahaliccin shi. Yace qala Allahu subhanahu wa ta'ala, ai Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Ai Allah da manzon shi su ne suka hi cancanta mutum ya nemi yarda su har in ya kasance wannan mutumin mai imani ne. Yace wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la ta'ata li makhluqin, ba a biyayya ga abokin halitta fi ma'siyatil khaliqi, a wurin saba ma mahalicci. Yace wala yahillu lahu, haka bai halitta ba ga mutum baligi an yaf'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki hatta ya alamu hukman lahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aiki. Malam ya ce in bai sani ba, wa yas'alul ulama, sai ya tambayi malumai. Wani malumai? Sai ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tambayi malumai wanda suke kan tafarki na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya siffofinsu yake? Sai ya ce alladhina yadulluna ala ta'atillah, su ne wanda suke kiran mutane kan da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala, suke kiran mutane a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, a zo a yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyayya shi kaɗai. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan, suna gargaɗin mutane, suna yi ma mutane kashedi, suna yi ma mutane wa'azi kasu ba hanyar shaiɗan, kasu saba ma mahalicinsu, kasu saba ma manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu. Yace dan haka bai dace ga mutum baligi ba kenan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, kan mutum ya yardan ma kanshi abin da wawayen mutane suka ɗaukan ma kansu. Muna fahimta? Wani abubuwa ne? Sai yake cewa allazina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillah, ai su ne wanda suka ƙarar da rayuwarsu ƙalƙashin yi ma wani Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Muna fahimta? Yake cewa fa ya hasaratuhum, kai Allah wadan wannan asara da suka yi, kai da wannan babbar asara da suka yi nami na Rayuwa ƙalƙashin da'a ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ya tula buka'ihim, kai can tsawon kuka, yawan kukan da za su yi ranar tashin alkiyama. Ya ce nasa Allah subhanahu wa ta'ala, mu dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yi wafiƙina littiba'i sunnati nabiyyina wa shafi'ina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce shi mana Abdurrahman da mu baki ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu, ya ɗora mu akan tafarki na bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine mai cetonmu a ranar tashin alkiyama kuma shine shugabanmu. Wanda a wancan karatu mun tsaya inda malam yake wannan gaba ta ƙarshe, wanda yake cewa bai dace ga mutum ba wa akul amwalin nasi bi ghairi tibin nafs, ko shine cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba, wal akul bi shafa'a, da cin hanci, aw biddini, ko kuma ci da addini, wa ta'khiru salat an awqatiha, da kuma jinkirtar da sallah ba akan lokacin ta ba. Wanda mun yi bayani haɗarin cin hanci da kuma illolin shi a cikin al'umma. Sannan kuma mun yi bayani da ya kamata mutum ya yi taka tsantsan wurin cin duk wata dukiya ta wani wadda ba za ka cin ta ba ne ba a cikin daɗin rai. Muna fahimta. Sannan haka ci da addini da kuma jinkirta sallah ba a kan lokacinta ba, kamar yadda yake sananna abu ne, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi so bawa ya yi shine ya yi sallah a farkon lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Wanda har wannan gaba ta kan abota da mutanen banza, shi ma mun shige ta, mun yi bayaninta, wanda bai dace ba ga mutum ya zo ya zauna tare da mutanen banza ko kuma ma ya yi abota da su. Mun karanta hadisi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake muna nuni haɗari da ke da kwai cikin zama tare da mutanen banza. Ya ce kamar zama ne da mutumin da yake ƙira, ko wuta ta ɓallata toya ka, ko kuma ƙauri ya ɓata ka. Ya ce amma zama da mutumin kirki, ya ce kamar zama ne da mutumin da yake sai da turare, ko ya siyan ma ko ya ‘yan muka, duka in ma haka nan bai faru ba mi za ka iya jin ƙamshi. Shi yasa annan Muhammad a wani hadisi yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokin shi. Falyanzur ahadukum, da haka ɗayan ku ya diba ya gani da wa zai abota. A shi yasa a wani hadisi ƙarar annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kada ka kuskura ka yi abota sai da mutum mai imani, sai da mutumin kirki, kuma kakka kuskura wani ya ci abincinka wanda ba mai imani ba ne ba. Abota tana da tasiri ƙwarai a cikin addini dangance da rayuwar mutum. Shi yasa ma kaga hatta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da Allah ya zaɓa mishi su wane za su zama abokanan shi, sahabban shi kenan. Saboda mi abokinka wanda kake tare da shi zai iya baka gudunmuwa ƙwarai wurin ci gabanka ko kuma gudunmuwa ƙwarai wurin ci bayanka. Misali, ka ɗauka in kana da aboki wanda kuke ɗan lakwal, kuna zuwa lakwal tare. Yanzu in bai son karatu, kawai wata rana sai ya ce abokina ya kai ni wannan kurewan haushi yake bani, ba ka gani mu tahiye shi kawai mu yi shoman shi kawai, kai dama haba ni ma ba mu tahi kawai, kaga shi kenan ya hallaka ka. Haka ne, in kana da aboki mutumin kirki, alal aƙalla ya baka shawara, wani ka dage ka yi karatunka, kowa ne ka shiga makaranta, kowa ne ka yi kaza, ko ya rinƙa ma nasiha, a ko kuma duk in baka samu wannan ma zai iya yiwa lokacin da yake karatu ko yake sauraron wani karatu kuna tare, ka dai ga kai ma ka amfana. Shi yasa ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum zai tashi tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. Shi yasa ayoyin Alkur'ani suka nuna mana haɗari mutum ya riƙi wani a matsayin aboki wanda ba zai ɗora shi kan tafarkin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba. Allah ya ce yau mai ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sa hannayen shi a cikin bakin shi, ya ƙulu ya laitani takhastu ma rasuli sabila, kai cona da bai riƙe tafarkin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ce ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai co ina ma na yi da na sani da na riƙi wani a matsayin aboki.
Me yasa yake cewa laqad adallani 'ani dhikr, ai ya batar da ni, ya karkatar da ni daga sauraron abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sauraron alqur'ani, ba da irja'ani, bayan an muna wa'azi, an ce sata babu kyau, an ce shaye-shaye babu kyau, an ce ƙarya babu kyau, an ce zinace-zinace babu kyau, an ce cin amana babu kyau, amma abokina ya yi ta ziga ni mitai, ya ce babu komi, yanzu ne muke lokacin samari, zuwa gaba sai mu tuba, ai suwa na ma sun yi, ai suwa ne sun yi. Sai mutum ya yi ta nadama, amma nadama tana da amfani? Nadama ce wadda ba ta da amfani. Shi yasa duk wata abota, duk wata zamantakewa wadda aka yi ba don Allah ba, tana zama nadama ranar lahira, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu. Duk wasu abokai, duk wasu maji daɗin junansu, ranar lahira za su tashi suna gaba da junansu ne, illal muttaqin, sai kaɗai wanda suka gina abutarsu saboda da'a ma Allah. Kana son shi ne saboda musulmi ne ɗan uwanka, kana son shi ne saboda yana gaya ma gaskiya. Wannan ne yasa da yawa daga cikin shugabanni, da yawa daga cikin sarakuna, da yawa daga cikin masu kuɗi, da yawa har da ma cikin malumai suka rasa mi, suka rasa abokai na ƙwarai. Yana da kuɗi, shi yasa cikin abokan shi ba kowa zai iya gaya mai gaskiya ba. In ma ka gaya mai, watakila daga ranar nan ya fara gaba da kai, ko in yana baka wani abu ya bar baka. Shi yasa ko ƙarya ya gai sai a ce gaskiya ce, ko alhali kuma wannan me ziga shi ne ake, hallaka ce. Haka shugabanni, shi yasa Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun Buhari. To shi yasa dai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gargaɗin mu, yake cewa la tusahib illa mu'minan, kakka kuskura kai abota sai da mutum mai imani. To kaga wannan kaɗai na ƙara tabbatar mana cewa abuta da mutunan banza ba hanya bace ba mai kyau. To uwa uba da abota da wanda ba musulmi ba. Eh, ka yi abota da Bayahude ko kuma Kirista ko ɗan bori ko ɗan tsubu, ai ta yi haɗari saman kan abota da wanda kuma ba su ba. Allah ya yi hani, ya yi hani ka riƙi wani wanda ba musulmi ba a matsayin maji daɗi, a matsayin abokinka. A'a, duk alaƙa da ta haɗa mu da kai, kai dai mu yi ta kawai. Amma ba a san wanda ba musulmi ba soyayya ta cikin rai. A'a. Allah ya yi hani, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku riƙi maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya. Allah ya hana. To amma yanzu ana kallon ma wata bariki ce. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu. Shi yasa mai ta'alim yake cewa alal mar'i la tas'al, in kana son ka san waye mutum, yake cewa kaka tambaye shi, ka kalli waye abokin shi. Ka kalli waye abokin shi. In kana son ka san waye mutum to dan ita Annabi sallallahu alaihi cewa al arwahu junudun mujannada. Yanzu yau in aka yi, na saba da misali, aka yi bakon dan wiwi nan unguwar, ka ku gwada mai yadda ake shan wiwi. A zai dai kewaya, to ai Ali ya ga Ali ne, daga ya ga fiye ya sani. Misali, kai yanzu ka zo bako na unguwar, kana neman masallacin Ahlus sunna, har sai ka tambaya. A daga ka je ta aka sallame ka ji wani ya biya ce fata da salatul fati, ai ka san ba naku ba ne. Ko to haka lamarin yake. Haka shi ma in nasu ya zo, daga ya je masallacin Ahlus sunna ya ji an sallame sallah, kowa yana zikirin da manzo Allah ya umarni a karanta, sai ce wannan mutanen ba su bid'a, ba namu ba ne, mu kuma yan bid'a ne. Kaga shi ma sai ya nemi nasu. Haka ne? Shi yasa sai a ce wancan bakon wayya aka yi shi, a'a, halin su ne guda. Yanzu misali ku da kuke rayuwa cikin city, zaka gani in ka sami 'yan shisha kilke su daban, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? In ka sami 'yan ƙwaya kilke su daban, haka in ka samu masu harakan mata kilke su daban, mawaƙa kilke su daban, ko haka kuma in ka zo wurin ustazai fa su ma kilke su daban. To shi yasa kakka yarda ka yi abota da wanda ba yake ba musulmi ba, ko wanda yake ba mutumin kirki ba, in dai ba ka kulla wannan alaƙa ba ne ba don ka ceto shi ka dawo da shi akan hanya. Duk in ka cika zama cikin 'yan shaye-shaye, kai ma ha ko ba a ce ko ba a kama ka ba kana sha, za a rinka zargin ka.
Ce ni dai na cika ganin ya cika shiga ɗakin nan, kuma ɗakin nan kowa ya san 'yan wuyoyi cikin shi. Can yake yi ne, amma dai ba mu sani ba, ku saurara ku gani. Kaga kai ka buɗe ma mutane mi ƙofar da za su zargin ka. Shi yasa Luqmanu Hakim ya yi ma ɗan shi wasiya, yake cewa ya kai ɗana, kar ka zamna tare da wanda suke sabo. In ka zamna tare da su ha, za ka wayi gari kai ma zuciyarka ta bushe kamar yadda tasu ta bushe. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Shi yasa kowa daga cikin mu ya tsaya ya kalla su wane ne abokan da yake abokantaka da su. In kana abota da mutum, to ya zamana wannan abokin naka zai rinka tuna ma lahira. Duk lokacin da kake kan da'a ma Allah ya ƙara ma ƙarfi, lokacin da ka mance ka sabka layi ya ce wani ka ji tsoron Allah, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kake yi ba daidai ba ne ba. Mun gane? Kamar yadda wani wai wata karuwar shi ta tambaye shi kuɗi, da ta tambaye shi kuɗi sai ya ba ta ‘yan kaɗan. Kuɗin da ta tambaye shi dai ba irin shi ba ta samu, yanzu sai ta ga abokin shi tana mai jaje. Yanzu wani ni zai cin mutunci in tambaye shi kaza, wai ya ɗauki kaza ya bani. Sai ce muna tare da shi zai yi haka, ya ɓata mu suna, ya ce kawo kuɗin nan. Ai bai isa ba sai ya cika su. Ko da ya amshi kuɗin sai ya aika ma uwar shi, uwa abokin nashi. Take ta godiya, take ta godiya, take ta jin daɗi. Ashe wani muna cewa ya mance da mu, ashe wani haka yake son mu, kai amma wani Allah yayi kaza, Allah yayi kaza, Allah yayi kaza. To shikenan, wannan yanzu nan in aka ce mai da iska sai wani ya ce kuma ba a kyauta ba. Ko? Allah ya shirye da mu. Sai malam mai ahalari ya ci gaba da cewa bai oye wala ya taribu dal makhluqina bi sabtil khaliqi, bai dace ba ga mutum baligi ya nemi yarda halittu kan ya saba ma mahalicin shi. Muna fahimta, ya kawo ayar da Allah ke cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Ai Allah da manzon shi shine su ne suka yi cancanta bawa ya nemi yardar su, har in wannan bawan ya kasance imani ne ya nuha. Kuma ya kawo hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba a biyayya ga abokin halitta ami a wurin saba ma mahalicci. Muna fahimta ko? Shi yasa ga duk mutum mai hankali zaka ga shi rayuwar shi neman yarda Allah yake. Wallahi har in kace zaka ɓata rayuwarka kan sai ka burge mutane, ko sai sun ce ka iya, ko sai sun ce ka yi daidai, kana cikin matsala. Ba za ka taɓa yin daidai ba wurin mutane. In ka yi hori a ce ya yi hori, in ka yi baƙi a ce ya yi baƙi, in ka yi ƙiba a ce ya yi ƙiba, in ka rame a ce ya rame, ko ba haka nan ba ne ba? In ka ɓata rai a ce ya ɓata rai, in ka yi dariya a ce ya cika dariya. To ya za ka yi ka burge su? Duk abin da ka yi sai an yi magana kan shi. To shi yasa mai hankali shi damuwar shi ya za a iya sami yarda Allah. Amma duk wani da ka sani ko wallahi ka ɓata ma kanka lokaci wai sai ka burge shi ko sai ya yarda da kai, a'a. Ko da ko matarka ce. Ana neman yardan mutane ne a inda ba a saba ma Allah ba. To shi daman bambancin wanda ke neman yarda Allah da wanda ke neman yardan mutane zalla. Shi wanda ke neman yarda Allah zai iya saba ma mutane don ya sami yarda Allah. Shi kuma wanda ke neman yardan mutane zai iya saba ma Allah don ya sami yardan mutane. Mun gane? Sai wani abu ya faru a gidan shi sai a ce ga yadda manzo Allah ya karantar, sai matar shi ta ce a'a haka da ya kamata a yi, baka ga suwana ma sun yi, suwana ma sun yi. Kaga shi yanzu yana neman yardan mutane ne da yardan matar shi. Kaga wannan yanzu ba yarda Allah yake nema ba. Amma sai ta ce to ai abin nan suwana ma sun yi kaza kaza, ta ce ke ni yanzu ina gaya miki ga yadda musulunci ya karantar, ba shawarta ki ba nike gaya miki nike yi, haka ne za a yi kawai. A ni za ka wulaƙanta, ni za ka tozarta, ka ce ko ɗaya. Ina neman yardan mahalicina ne, ina son in bi umarnin shi ne, ke ma ina tare da ke ne don ki taimaka mini in bi umarnin shi. In kuma kin san ba wannan ba ne ba manuhar ke, to lakum dinukum waliyaddi. Ce kai lallai fa, ha Allah ya shiryar da mu. Kware da gaske wani ya ce da aka mai aihuwa ya ce ba taron biki.
Aka tari mamashi ta ce wane yanzu kumiya za ka sani tona mana asiri za ka yi. A so kake duk gari a rinka cewa ga ɗana can wurin. Malam jahilci bai yi ba. To a lokacin su uwaye ba rashin kumiya ake musu ba, ana lallaba su ne. Mamma ko ɗaya wallahi mamma duk duniya ba wanda nake son in burge bayan Allah da Annabi sai ke. Duk abin da kika ce in yi, na yarda garin nan in saba ma kowa banda Allah da manzon shi, amma ke bin yarda in saba miki. To mamma duk duniya wa nake da kamanki, duka wa'ancan masu ɗumi ki ƙyale su. Wannan abin da nake son in yi mamma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kuma mamma ke da kanki kina sa a ce ɗanki yana koyi da manzon Allah. Ta ce to ai ni abin ne na shi duk malaman garin sun taru. Ta ce hin wannan ki ƙyale su na goro ne suke nema. Fatan su dai in an yi suna a ce ga kuɗin zanen suna shine matsalar su, ga goro da dabino a ba su su ci su ƙara gaba. To wanda ana ba labari a yi mutuwa malami ya ce a kai mai nama gida. To a yau ba akwai kuɗa da ba. Aka ce ai mutumin nan dogo suma ce, ya ce akwai matsala ko ai bai kyauta ba. Kaga wannan da telecommand ɗin hannun shi take yi, ta ce ai da ya wuce da shi ko? Ha? To shi yasa bai dace ba sam sam ga mutum mai hankali ya tsaya ya yi mi, ya tsaya ya nemi yardan mutane wai dan ya saba ma mahalicin shi, musamman matasa. Za ka ga yana ƙoƙarin son sai ya burge abokan shi. A'a, abokina zan burge ka ne kawai inda ya dace in burge ka, amma in dai ba nan ba ko, to wallahi ba wani wuri da zan yi in burge ka, wuta gare ka ko aljanna ko ɗaya, arzutawa kake ko talautawa, dariya kake sawa ko kuka, ciwo kake sawa ko lahiya kake badawa. To dan me zan bata ma lokaci na sai na burge ka? A'a, za mu zamna tare ne, za mu rayuwa tare ne ƙarƙashin yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Abokinka ya kunna sigari ya ce ya ne bismillah, ka ce a'a kai ma ina fata Allah shirye ka. Ce kai da Allah ba ka ɗan taɓa mana ba, ka ji an ce su wani ma duk sun yi sun bari ba. To kai wa ya gaya ma mu mun bari in muka shiga? Ko zai iya yiwuwa kana amsar ɗan sigarin nan ga bakinka, mala'ikan mutuwa ya zo a tahi. Wata rana mun ji, na taɓa gaya muku, mun je wani ma'aikata. Yanzu da muka je, shi wanda ke gadi bakin ƙofa porteur de tenue ne. Yanzu ya gani da siffa ta addini sai yake sanya mini izgili. To na aje gemi na ɗage wando. Wai yanzu yana shan sigari ha, yana busa wai ko a bani in kunna. Shegantaka ce kawai, a to ba ina da siffa ta addini ba. To sai Allah ya taimake ni raina bai ɓace ba. Dan da raina ya ɓaci cewa za ni ya kai ma uban shi ya kunna, in ya sha sai ya bani. To ran na bai ɓace ba, sai na ce mai ka san me yasa ban son in sha? Na ce ina tsoron sai na amsa na sa ga baki na mala'ikan mutuwa ya zare rayuwarta, ban da garantin ta, shi yasa kawai. Sai yayi sanyi, na ce amma kaga kai da yake an baka garanti ka ci gaba da sha. Kaga izgili ne ko da dai ina sha ai da na siffar da na zo da ita sai ka kyautata mini zato tunda baka san ni ba. Allah ya shiryar da mu. To musamman matasa, kar ku yarda abokanku su zara ku su ba ku shawarwari na banza don ku burge su ku saba ma Allah. Sai ta zaga ku ku je ku yi wasu askin banza, ka kwashe albarkan nan, ka kwashe kan ya koma kamar fayar na guga. Ina dalili? Shikenan ku yi ta sa wasu wanduna ke tattu dan dai a ce ka shigo zamani, zamanin banza, zamanin wohi. Duk zamanin da ba zai taimaka maka ba Allah ba ne ba, ai kamata yi kai ta adda Allah ya hidda ka daga zamanin nan lahiya. Sai ya ci gaba da cewa haka duk wanda ya nemi yardar wani ya saba ma Allah, to ya san wannan ya yi asara babba, kuma ya kama hanya wadda take ba ta ɓullewa. To wannan matsalai ita ce matsalar da ta hana, ko ita ce matsalar da ta sa Har yanzu sunna take da rauni ɓangaren mata. Kun san me yasa? Kowa so yake sai ya burge matar shi ta kowane hali. Ha? Kawai sai ka shigo gidan wani mutum wanda kake kyautata ma zato, kawai sai ka ga ana kallon arewa ko ana kallon ciki, ana kallon film cikin gidan. Wai an ce ma Dr. Idris, Allah ji kanshi, wai gidan ahalin suna ma ana kallon arewa, ce a gidan ya iska ne, ba yiwa gidan ahalin suna ce ana kallon arewa sai gidan ya iska. Ko? To wannan matsalai ta son gamsar da mutane shi yasa sunna take da rauni ɓangaren mata. Ba kowane namiji ba ne ba zai tsaye tsayin daka gidan shi ya ce ga abin da yake son a yi, kuma abin ba fasar ran shi ba, a'a abin da addini ya karantar. Ko? To dama wannan in ba Allah ya taimake ka ba kuma da mace ta ƙware ba za ku gane ma juna ba. Ƙarshe ma sai ka ji ana to wannan shi izalar tashi mai zahi ce. Haka ake cewa ko? An zo an yi aihuwa na ce ba taron biki, aka ce to ai mata suna taruwa, na ce gidan wa? A'a, na ce ni ba ni. Sai wata ta ɗaga baki sai ta ce to ai ga malam wane can, kowa ya san babban malami ne, gidan shi kuma ana yi. Na ce ƙaramin dan izala ne shi. Ai mu da mun wannan izalar ta kan ce eh na ji. To ai a gaya ma juna gaskiya, ko ba haka nan ba? Yana daga cikin matsalar mutane suna kallon wai in malami ya yi abu kawai wannan abin ya zama na addini. Ba haka ba ne ba. Ana bin malami ne inda ya bi daidai. Inda malam ya sabu layi to Allah ya gafarta ma malam. Oh, to yanzu Allah ya kyauta dai, hatta armamaki ka zo ka gina ahli suna da wanda ba ahli suna ba, me bambanci? Me yasa? Saboda mata ke gaba. Shine Malam Ibrahim Ali ya ce wai me yasa aka kashe taron suna na maza na wushi aka kasa kashe na mata? Yace in wa za mu ga mu junan mu gaskiya, matan ke gaba mazan na bin su baya. Shi yasa yanzu ko yarinya kake so ka fara zuwa ka ga uwarta, dan shi uban gashi nan dai ga kamar shi. Ƙwarai da gaske. Uwar ce za ta ce mata ta yi, uwar za ta ce mata ta bari. Shi wa uban ya zama hoto a gidan. Doka ma in yasa sai ta dace da ta uwar za a bi. To wannan duk shi yasa kuma tarbiyya ta lalace. To ana son namiji ya zama na namiji gidan shi, ba tare da cin mutunci ba ko ƙasƙantar da mace ko wulaƙantar da ita. A'a, duk inda aka kaɗa aka raya, inda aka keta haƙƙin Allah ka ce to nan haɗaya, to sabsa nan ba haƙƙina ba ne, in ni kika ma zan iya haƙuri, amma wannan zai cuta mini da ni da ke da duk ɗiyan da za su biya wa bayan mu. Ka gama taka tana sauraron waƙa ka ce da Allah ruha muna asiri. Kina so ki tozarta ni, kina son ki ci mutunci na, ka aza hannu bisa kai. Ka ce yanzu ni wane ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matata tana sauraron waƙa. Ai allazina idza asabatuhum musibatun. Ta ce waƙai, a aikin tona mana asiri, kwanda da Allah ya sa da raina bin mutuwa. To sai ka yi mata hikima, ke yanzu wance duk daɗin alƙur'ani ki kasa sauraron shi sai waƙa. Wallahi ka san waƙoƙin nan ne na 'yan soya, in ka ɗan ji kana jin shauƙi, ce haba wance. Ka san hawa namiji sai ka ga ya sa waƙar soyayya yana ta gyaɗa kai shi ba ƙadangare ba. Ko daɗin wani shi ko soyayya ma bai iya ba. Haka da yake in ya je hira tambaya ke me aka dawa gidanku?
Moral da take bana.
A?
Moral suka ce take bana.
A shirme dai. Ai malam ba inda ake samun moral, ba inda hankali ke kwantawa, ba inda ake jin daɗi, wallahi irin lokacin da bawa yake da alaka da Allah. Allah da kanshi cewa ya allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani zuciyoyinsu suna samun nutsuwa ne, hankalinsu yana kwantawa ne da mi da ambatan Allah. Amma mutanen banza, shedanu, ashararan mutane wanda ba su da albarka, Zuciyoyinsu suna kwantawa ne da sauraron waƙa, zuciyoyinsu suna kwantawa ne da kallon film ko da shan sigari ko da wasu bushe-bushe na banza da nauyi. Saboda mi? Zuciyar kalla bal rana ala qulubihim ma, zuciyar ta riga ta lalace. Amma shi mai imani a duk yadda manzon Allah ya shiga yanayi, bakin da aka kira sallah sai ya ce mi? Arihna biha ya Bilal, haɗa mu da sanyi idan mu kwanciya hankalin mu jin daɗin mu ita ce sallah. A kai, duk wata ni'ima da ka sani a wannan rayuwa, kowace irin ni'ima ce za ta iya kubce ma ka yi rayuwa mai daɗi, amma ban da rihin asirin Allah. In Allah ya ruha ma asiri to an gama ma ni'ima kenan. Mun gane? Duk wata ni'ima da ka sani, wallahi in Allah zai baka kuɗi, in baka da imani baka jin daɗin wannan kuɗin. Yau ka je ka ga masu kuɗi da dama wanda sun sabka layi sai sun sha magani ko allura suke kwana. Ƙwarai da gaske, na san mai kuɗin da wata rana yake ba labari ya yi asarar wasu mulika masu yawa. Ya ce amma wallahi shi ranar nan ma sai da ya kwanta, ya ce to malami za ni makaina in ban yi kwanan ba dawowa za su yi. A? To haka ne, yanzu misali kamar wannan resulta ce ta baka da aka hiddo, sai kaga wani in bai samu, musamman mata ya rena hankali, na shiga uku na lalace.
Ambulance ma ake kawo.
Ambulance?
Eh, ana kwasa na kira.
A kazo da ya kamata a kai duk wanda ya ihu bai samu ba a ce su ba shi kashi. Da iskanci Allah ya barka da ranka da lahiya, ga mammaku gida ana idi kana sabu kai baka samu ba, bai hana in ka je ka ci tuwo. A? Wai shikenan da in mutum bai samu wai shi ya shiga kunci, Allah bai mai komi ba. A? Nami Allah wannan kai ne ka nihe ni da haka. Allah baka innan ba mai badawa in ba kai ba. Allah na san da baka bani ba, ba so na ba ne ba abba kai. Wannan shine ma hakikanin soyayya. Allah arzikin ka yawa gare shi. Allah ka bani wanda ya baka yi. Ba shikenan ba. Baka immi yanzu ni jira ko wanda bai da ita. Ko ina tsoron dabbobi ma sai an hala fa yanzu. A sa su lakwal su. Kai kuma da ka samu kaka ce haba mu an nawa sa ai na gaya ma yau cika daren da muke hin. Allah ba wani cika dare, kai dai rabo ne kawai. Kyauta haka ake, wani ma sai ka gani ya hika cika daren bai samu ba. Wani ma sai ka gani duk abin da kake takama da shi ya hika kuma bai samu wannan exam ɗin ba. Kenan duka ba wannan ba ne ba matsala. Allah yana badawa ne ga wanda ya so. Muna fahimta, so da yawa kai da kanka zaka gani wani abin da ka nema baka samu ba, sai daga baya sai ka ce ashe kwanna ma da ban same shi ba. Aha, amma lokacin da baka samu ba kana kalla Allah bai gyara ma ba ko? To duk abin da kaga Allah ya yi ma wallahi shine daidai. Ban san in kun gane ba, duk abin da kaga Allah ya yi da ka sani da baka sani ba shine daidai. Kuma jinkiri mahi yawancin shi alkhairi ne. Kai da ka samu sai ka ce Allah na gode ma, na san baka innan ba ƙarhi na ba ne ba, ba dubara ta bace, ba wayo ba ne ba, Allah daga cikin falalaka ne ka cira mini. To Allah duk alheran da ke da kwai a cikin baka innan Allah ka haɗa ni da shi. Ya Allah duk sharrin da ke da kwai tattare da ita Allah ka tsare ni daga gare shi. Ya Allah in wannan ta zama silai in sabaka daga saman ka abin da kake so Allah ka raba ni da ita. Wannan da amman ka kai ta yan gidanku suna ji su ce kai dan ko ba haka ba. Allah ya shiryar da mu. Allah ya dora mu akan tafarki madaidaici. Shi yasa dirshin addini ke sa mutum yayi ta hauka, yayi ta shirme daban-daban. A'a, kai dai ka san Allah ba marowaci ba ne ba. Kuma abin nan Allah ba abin da zai yi da shi. Ya halicci abin nan ma ne saboda mu. Tunda bai baka ba to wallahi hakan shine alheri. Kai yanzu kaddara ba raba ayin dole zultar ba bayan awoyi wata ta ce baka in ta mutu, kai ka gode ma Allah tun daga hannun kana cin shinkafa. A to ba shikenan ba. To yanzu ita mi tai da baka yi? Ba ta yi komai da ita ba. To haka Allah yake lamarin shi. Shi yasa ba wanda ke rayuwa ke mai daɗi sai wanda ya san Allah. Ai mun karanta da ku karatun na ahkamul jana'iz ko annabi ya ce ajaban li amril mu'min, kai abun mamaki ga mutum mai imani.
Me ye abun mamaki? Manzo Allah ya ce ina asabatuhu sarra, in abin jin daɗi ya same shi shakara, sai ya gode ma Allah. Wani asabatuhu darra sabara, in abu mara daɗi ya same shi fa sai ya yi haƙuri ya maida al'amarin zuwa ga Allah. Mun gane? Babu shakka in ka yi ka ɗan ji wani abu, amma ka tana ni'imomin da Allah ya masu hibak. Yanzu ƙaddara da mahaukaci ne kai. A? Ƙaddara a ce yanzu da baka da babanku da mamaku wanne kake so? Ko shege ne kai, ai ka zaɓi uwayenka ko? A? To amma Allah ya bar masu shikenan, dan bai baka ba bai ma ba. Kana rayuwa cikin duniyar shi, kana shan iskan shi kyauta. Ka yi hitsari lahiya lau, ka yi kashi, ka ci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shikenan, amma duk da dai baka samu baka ba, to Allah bai yi ba. Sai yasa sai ka ji mutum ya ce oh my God, merde ko? Ha? To dirishin sana Allah kenan. An hiddo ka samu alhamdulillah, baka samu ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan a ci gaba da rayuwa, kama ya fata Allah ya kai ka wata baɗin ka gwada. Sai mala yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, bai halitta ba ga mutum baligi ya aikata wani irin aiki hatta ya alama hukumullah fihi, har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aikin. In bai sani ba sai ya ce wa yas'alul ulama, sai ya tambayi malumai, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tambayi malumai wanda suke bin tafarki na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace su ne allazina yadulluna ala ta'atillah, wanda suke kiran mutane su bauta ma Allah shi kadai, wa yuhaddiruna min ittiba'i shaytan, suke musu gargaɗi kasu mumi kasu bi tafarkin shaytan. Wanda wannan yana nuna mana neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Ko to an ce bai halitta ka aikata wani irin aiki ba, kowane irin aiki ne, har sai ka san hukuncin Allah akan wannan aikin. Ha? To ya muke yanzu? Ha?
Neman yin kasa da
Yo, yanzu ka zo ka tar da manoma ba da mana ba aiki. Ka ce wai me ya sani na shirya annabi dangance da noma? Sai ce noma ma sai da aka ce manzo Allah ya bayani. Ko ba haka ba? To malam, mutumin da yake sallah so biyar a yini kullum bai tsaya koye ta ba, to akwai abin da zai koyo ku?
Gaskiya.
So biyar yake sallah. Yau ka kalla an ce mutum na da examen, ya hana idan shi kwana sallah, ya halla dan ya rige zuwa masallaci ba liman ba. Bakin da aka ce ya samu kwaye ba lide shi kenan.
Ai tuni blanche.
Amma ga babban examen can yana jiran mu na ranar lahira. Premier question bayan la ilaha illallah shine sallah. Amma ka tambayi kanka tsakaninka da Allah ka iya sallah? Manzon Allah ya ce tambaya ta farko, awwalu ma yuhasib bil abdi yawm al-qiyamati as-salah. Abin na farko da Allah zai bawa hisabi ranar lahira shine mi? Sallah. Tsakani da Allah ya muke yin ta. To wannan yanzu kake jira wanda ya karanta a guru ka zo ka mai bayani na manzon Allah sai ce kai ka san shekara nawa ne ana wannan karatun. Shiriri ta ka karanto in dai baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko kai musulunci a cikin komi akwai shi. A? Shi yasa duk sai sun je sun ida binciken su sun gama wani analysis a ce to gashi manzo Allah ya bayani sallallahu alaihi wasallam, sai kai wai wannan a ce komi komi an yi bayani, komi an yi bayani. Allah ya shiryar da mu. Shi yasa musulmi su koyi ilimi na addini, kuma wajibi ne ga uwaye su tilasta ɗiyansu, su ma ɗiyansu umarni su je su koyi ilimin addini. Yana daga cikin abin da yasa tarbiyya ta lalace, saboda me? An bar karatun addini, ana kallon ƙauyanci ne ko rashin wayewa ne ko rashin aiki ne karatun addini. Za ka samu duk gida kakaf kakaf gidan sai ka rasa mai izihi guda kaf gidan, amma sai ka ji an ce dukansu suna da burebe, ai sun yi aribe, ina suka tai?
Ai ba su ba kama hanya a ribe ba. A ribe ya yi gabas, su sun yi yamma. Wallahi ba su kama hanya ba. Kaji an ce doktor ne bai iya daga alhamdu zuwa alamtar kaifa baka ce ya yi aribe, ina ya tafi? Bai doktor bai iya tada ya kama ba, ina ya aribe? Ai ko ina bai je ba. Aribe malam shine ka san Allah. To yana daga cikin sakaci da musulmi suke, shi yasa komi suke yin shi yadda suka ga dama, saboda mi busu ba da ilimi na addini muhimmanci ba. Yau ga da za a yi sallah ka tsaye da masallatan ka ce to kowa sai ya ga yin farlan alwala, ba wai na sallar ba, sai ce dama ita alwala haɗo wani farallai gare ta. To shi alwala yana kallon gaba ɗayanta ba ta tsiya bace ba, balle ya tsaya ya san wani farallanta ko ai kana gani yadda mutane suke yin ta ko. To Allah shirye da mutu. Wannan zaka ce mishi yanzu in ya samu kwantara aikin da zai iya diba ya tsaya ya bincika mai hukuncin Allah akan aikin. Sai ba mala. Ka san shekara ta nawa ina jiran aikin nan, hukuncin Allah. Allah ya shirye da mu. Kenan sai ce in mutum ya nemi ilimin da ya kamata, kamar akwai ilimi wanda mun sha bayani wanda ake ce mafar da ayin, wanda ya zama na dole sai ka koya, dole sai ka san shi. Ilimi ne wanda yake farilla gare ka. Mun gane, ka san ilimin sanin Allah dole ne ga kowa. Mun gane, sanin iya sallah dole ne ga kowa. Duk wani ibada wanda yake kai ya shahe ka kai karan kanka, to ya zama dole ka sanya ake yin wannan. To akwai fardun kifaya kuma, misali wanda in wani yayi ya ɗauke ma, ba dole ba ne kowa sai ya zama malami. Haka ne? A in aka samu malumai wasu sun sabke ma wa'ansu, amma dole ne kai ka san duk ibadar da kake yin ta yau da gobe wanda Allah ya farlanta ma, kamar azumi, ka sanya ake yi, kamar wannan sallah. Mun gane? To kenan wasu mas'aloli da suke da zurfi a cikin wannan wa, to su ne zaka zo aka tambayi malami. Amma har yanzu mutanenmu suna nan suna tambaye kabli da ba'adi. In sallar ta yi wani rikicewa sai dai ka ji an ce a sake ta. Amma ba mai yarda ya ɗauko foundation sai an je za a rihi a ce ba ta yi bai ce a rushe ta. Sai sallah ko sai wani ibada na addini. To a lokacin nan in mutum ya yi iya nashi ilimi wanda ya kamata ya ɗan koya, ya koya, to abin da ya shige mai cikin duhu sai ya koya, sai ya tambaya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma'abuta sani in ku kun kasance menene ba ku sani ba. To shine malam mai ahlari sai siffanta ma wanda ya kamata ka tambaya. Ka amanta ba a magana a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. Wala taqaf ma laysa laka bihi ilmin, kada ka kuskura a tambaye ka abu ka ce to tunda dai ban sani ba, tsaya nan tunda baka sani ba. Ko sai ce to ni dai imagination a cikin lamarin addini ke fatawa da imagination. A shi ilimin addini ana ba da shi ne da ya ƙiri. Shi yasa ko kaga malumman da suke fatawa kusan sun yi kowa taka tsantsan, saboda yanzu kana jira ne su ce ma halak ne ka aikata, kana jira su ce ma haram ne ka aikata. Shi yasa take da haɗari, ba kowa ya kamata yi ba. To amma tambayan ma kowane malami zaka tambaya, ya ce a'a, in ji wa, in ji mai ahalari. Wa zaka tambaya? Sai ce ka tambayi malumai wanda suke kira kuma wanda suke bin tafarki na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka ji fa karatun ga ya kulkusa, amma in ka ce kai Ahlus sunna ne kamar ka zo da sabon abu. Gashi mai ahalari ya ce a tambaya Ahlus sunna. Ha? Allah ka sa mu cika da imani. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku sani wa wanda ya tsawon rayuwa a cikin ku fasayara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani mai yawa. Wai menene yasa mai ahlar ya ce a riƙe Ahlus sunna? Me yasa ya ce a tambayi malamai da suke riko da sunna? To ai manzo Allah ya ce wanda ya tsawon rayuwa zai ga saɓani mai yawa ko? Manzo Allah me kake umartan mu da shi in mun ga wannan hayaniye?
Ta yi yawa sai ce fa alaikum bi sunnati, to ku riƙe sunnata. Shi yasa aka ce ka tambayi malamai masu bin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi sai dai ya ce ma shehu ya ce kwayi maholiki ko. To ahlu sunna ne zaka tambaya su ce Allah ya ce, annabi ya ce, a sahabi wani ya ce. Allahu akbar, alhamdulillah. Yace wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnar kalifofi na shiryayyu. Manzon Allah wani irin riko ya kamata mu yi ma sunna? Mu riƙe sama sama inda muke so, ko mu dan riƙe dai haka ba da ƙari ba? Sai ce addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da sunna da tara ma haƙorinku. Ka kalla in ka riƙe abu da kyau da tara ma haƙorinka, a in aka ja aka ja sai dai su taho tare ko. To sunna ko ƙahon katako. Kan daga an tsare kaka ce a'a, wai ɗan Daudu ya ga jam'i ya cika. A ana sallah ɗan Daudu yana so ya doya, wai ya ga jam'i ya taru, ya haɗu da wani matashin alarama sai ja yake yi. Kai, daga sallar nan ta aƙida ce, aƙida ba ɗaya ba, daga kala in bari doya ta toye. Wai aƙida ce, to aƙida ba ɗaya ba, kala ce musu, ya ga jami'i wai bari ya je ya musu kala ce kawai sai an bari doya ta toye. To kaga sunna ana riƙon ta ne da gaske. Mun gane, in ka fahimci sunna to ka yarda kan sunnan nan ka saba da kowa, ka yarda kan sunnan nan ka rasa komi naka. To mu yanzu wani sakaran ma kan 'yan mata yake barin sunna, wani sakaran ma kan mata yake barin sunna, wai shi haka ji. Kawai da ka je nema armi a ce ma wai kai ka aske gemi saboda sakare ne kai ka aske gemi. Ka ce ita ma ba ka santa wa, ai ba ta son gemu ko ka ce ke da ke da ire ki duk ban san ko baki ɗaya. Haihata haihata. A me ya za yi haka? Daga na ce ka ɗan rage, ka ce ke manzo Allah ya ce in bar geme ke dan kaza kaza ki ce in aske. A wani ya ce eh mala dai ke gyara muna yaki ka can kai da su. A mu manzo Allah ya hiye mana kowa sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi kadai Allah ya ce mu bi mu samu aljanna. Dan haka ba wani wanda za mu bi ya sauke mu kan layi. A shi yasa ni ko inda aka ce an yi saɓani ko bakin ne da aka ce ga maganar manzan Allah, to ban buƙatar wani tawili. Shikenan a ce a ai akwai saɓani, wanda suka yi sabanin Allah ya raka taki gona, mu ku bar mu da zahirin maganar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzan Allah ya ce ina muku kashedi wa iyyakum wa muhdathatul umur, ina muku kashedi, ina gargaɗin ku da ku kirkiro wasu abubuwa a cikin addini. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro a cikin addini bid'a ne. Muna fahimta? Shi yasa duk inda dan bid'a yake to yana tugumar Allah ne ko yana tugumar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ka ce me yasa kai kaza a cikin addini, sai ce yana kallon ya kamata, sai ka ce to Allah ne ya mance bai umarnin ba, ko manzon Allah ne da aka gaya ma ya gaya mu ya mance. A zanen suna ce ai ana yi na masallaci ko ce a na masallaci ana yi. A to shikenan. Cikin wani littafi alari ko ishimawi? A sai ce a to ai da yake abin kasan mun ga wasu ahlu suna ce hin ahlu suna da ahlu suna ba su zanen sunan masallaci. Ba ku taɓa ji ba ne? Na ga kowa ya zuru zuru yana kallo na. Ai zanen sunan ma na masallaci babu shi. Duka ba wani zanen suna da ake. Anya ko cimala a dai lallaba, muna ta lallabawa mu manzan Allah amma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokaci yayi? Saura minti nawa? To za mu saurarawa saboda lokaci. In akwai masu tambaya ko inda aka ji an yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Aka tattaro masu bayyana wannan aka samu aka lallashe su wannan duka.
To ita ma ta yi shegantaka. Wai Ni duk wanda na ga kamar misali mutum ya zo sallah kaga bai son kama hannu, ko kaga mutum misali bai son gemi, sai ka tambaye shi wai wane hannuwanka suna ciwo ne? Ya ce ma a'a. Me yasa baka kama hannu? Sai ce kawai bani ra'ayi ne. Me yasa baka ra'ayi? An ce manzon Allah ya kama kuma ya ce a kama, ya ce duk annabawa kama hannu suke cikin sallah. Me matsalar ka?
Wasu suke cewa addinin zamani.
A?
Wasu suke cewa addinin zamani.
Me?
Sun yi da ba.
A duk tsohon da ka gani a da bai kama hannu ba, ko jahilci ko kuma san rai. Amma yanzu ba ka gani ya sun dawo suna ka yo ai ya ma nutsuwa. Kai da kanka in ka kama hannu zaka ga baka ga ko madan ba sai ta ce kurwa zai lebura.
Dan hankali ka dawo.
A? Amma malam ka saki hannu kamar wanda aka ma alluran mahaukata, ka ga mutum cikin sallah shi kaɗai sai wasa yake da hannuwa. Saboda me? Ya saba mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya malam game da sana'a mutum na da suna wani abu ga addini wala an kai magana a wancan Muhammad ya ce wa wallahi sun yi gaba.
To.
Yake ta man abada da shay'in ma ja bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw amala bi faqad kafara. Mutanen wallahi idan wanda zo kai da galibin su.
Sun sabka layi ko?
Sosai ma.
An sabka layi da dama. Matsalar da ke da kwai shine al'ummar mu sun kasa gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasa gane manzon Allah in yayi magana ana watsi ne da ta kowa. Sun kasa gane maganar manzon Allah ba a kwatanta ta da san rai ko ra'ayi. Wani ya gana ɗage wandona sai ce wai shadda ce bata isa ba koko. Shi ma Allah ya taimake shi raina bai ɓata ba, da sai in ce uban shi ya zo cika min. Sai na ce kai dai ka san tunda Allah ya hore mana kuɗin wannan shaddai, a da wannan ɗumikin da na yi, ka san ɗumikin da aisa aka yi wannan shaddai ba don babu kuɗin da za a sayan ta ba ta sha ƙasa. Na ce sai dai mu muna bin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce duk wannan da ya wuce idan sawu cikin wuta yake. Tau kun fara kai mutane wuta ko kun fara kai kaji ko?
Can wajajen malam
Na ce manzan Allah ya ce tuwahin mumini shine rabin ƙwabri, amma ƙololuwa kakka bari wandanka ya wuce idan sawunka, bakin da ya wuce nan kana cikin danja. To ka ji yanzu ka jawo hadisin manzan Allah ya ce cikin wuta, kuma an ce ka kai mutane wuta. To ya za ka yi da su?
Can wajajen malam da mutum ya rage wando ka bar gebe ba abin ka.
A'udhu billahi. Ba abin ka sallah.
Kawai su ko samu addini wannan addini ba sani ba. Da ka rage wando ka bar gebe ba.
Shi yasa ka yi barin naka.
Ba.
A?
Balle zo kuma a ce ya kasance sallah ta tirazar ka. Sun ko ka tara ba su da. Ka tarzar da ka tarzar wani abu can ne. Tarzar sai.
Allah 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 ya shirye da mu.
Wallahi.
Allah ya sa mu cika da imani. Wanda ba su fahimta ba kuma Allah ya fahimtar da su. Wanda kuma ƙoƙarin su su kawo matahiyar sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi cikas, muna roƙo Allah ya maganin su. In mulki ne gare su Allah ya ƙwace. In kuɗi ne gare su Allah ya talautar da su. In ƙarhi ne gare su Allah ya maida su ragaye. In lahiya gare su Allah ya ɗora musu ciwon zamna ka huta. Duk wanda shi ne matsayin da Allah ya bashi ko kuɗin da Allah ya bashi ko lahiya zai sa ya yi mai sunna annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam izgili, muna roƙo Allah ya tarwatsa duk abin da yake da in ba mai shari'a ba ne, da shi da duk magoya bayan shi baki ɗaya. Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah muke roƙo biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah duk abin da zai taɓa mutuncin mu ko zai taɓa addinin mu, ya Allah ka mana tsari daga wannan abu. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mana imanin mu. Ya Allah ka tabbatar da mu akan tafarki na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah muna roƙonka ka kashe mu akan tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu.
Wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah, in ta mutuwa ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah, dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta. Allah ba mu biyan buƙata sai kai. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Ya Allah, muna da damuwa daban-daban, ba mu yayi damuwa sai kai. Ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu. Ya Allah ka sa albarka a karatuttukanmu. Ya Allah ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah ka sa albarka a ayyukanmu. Ya Allah ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah, duk musulmin da ke fama da wani rashin lahiya, likita yake ko gida ko yawo yake, Allah ka bashi lahiya. Ya Allah ka yi gafara ga mamatan musulmai baki ɗaya. Akwai uwa da dama da suke cewa suna bara da Allah ka san su. Ya Allah ka hi su sanin bukatocinsu, Allah ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah, duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda burin shi ya kama musulunci da musulmai cikas yana shirwa, Allah ka shirye da shi. Ya Allah, in bai shiryuwa mun damƙa shi a hannunka, Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah ka kawo mana mahita a rayuwarmu baki ɗaya. Ya Allah ka azurta mu da arziki mai albarka. Ya Allah ba mu azurtawa sai kai. Allah muna roƙonka daga arzikinka, Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Allah ka zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.